Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, hira da mutane mabambanta a jihar Plateau sakamakon abubuwan da yake faruwa na rashin zaman lafiya da da yawa daga cikin jama'a ake tir da shi. Bari mu saurari hira daga bakin ɗan uwa. Ko zan iya sanin sunanka?
Sunana Malam Monday Marcus Dakibin.
To Malam Monday Marcus Dakilin, ina so in ɗan maka tambayoyi ne guda biyu, sannan kuma ka ɗan ba mu wasu shawarwari wanda ba za a rasa ba.
Na'am, ina jin ka.
To tambaya ta ta farko shine matsalolin da suke faruwa a jihar Plateau a wasu yankuna, Bokkos da Bassa da ma wasu wuri daban-daban wanda suke nan a wani sashi na daban. Zan so ka ɗan faɗakar da mu kaɗan daga cikin abin da ka sani game da wannan abubuwa.
Eh, ƙwarai muna jin abubuwan da suke faruwa a wurare daban-daban kamar yadda ka ambato su Bokkos, Barkin Ladi, Bassa har nan garin namu na Mangu. Wato rikici ne na rashin zaman lafiya wanda ake samun ɓarna irin na rayukan mutane da kuma abubuwan da suka shafi zaman lafiya, kadarori duk ana samun rashin su. To abubuwa daban-daban suna faruwa, kuma tsakani da Allah kwanaki yadda mu muke zama ba haka muke zama a jihar nan ba, a kuma ƙaramin hukumar nan, amma kuma kwanaki sai muka samu kanmu a cikin irin wannan yanayi. Abun kuma ya zama da ban mamaki, ya zama da tsoro, rayuwa kuma ya zama yanda mu muka same shi ba mu same shi kuma da sauƙi ba.
To a naka tunanin, kana tunanin cewa wani matsaloli ne suka haifar da samuwar wannan abu a wannan jiha ta Plateau, sakamakon da ba mu san da shi ba, sabon abu ne?
Haka ne, wato abinda har yau har gobe ba mu iya mun san gashi gashi daga ina abin ya fito ko waye ne wanda ya kawo irin wayannan abubuwan ba, domin kowa yakan kawo nashi labari ce a'a wannan abun tsakanin wannan ne da wancan, tsakanin mutanen wannan gefe da wancan ɓangaren. Amma wannan abu ne wanda ya kamata ita hukuma su ne suke da ainihin ƙarfin da ya kamata su shiga bincike na asali wanda za su san wannan abin dama daga ina ya fara, kuma ya ne za a yi a nemi hanyar da za a samu a biya buƙatar, wato a samu zaman lafiya. Kamar yadda na gaya maka daga farko, mukan iya faɗa wannan abu ne ba abu wanda abu yake ba. Wani lokaci za a ce a'a makiyaye ne da manoma su suka fara abin nan, shi rikicin nan daga gurin su ne fara. Wani lokaci wani zai ce a'a daga wannan ɓangaren ne ko so. Abin da ni nake so in ba da shawarar shine a samu a yi bincike na ainihi, a samu a sani in dai daga ina ne, in da haka ɗin ne to a ja wa'annan mutane guda biyu ne, in makiyayan ne in manoman ne, a kawo su tare a zona menene sanadiyan wannan abubuwan, a samu yadda za a ce to in dai hakan ne menene mafita, don kada a dinga samu wani lokaci za a ce a'a in an je an samu ɓarnan rayuwa sai a ce ba a san ko waye ne ba. Wayannan mutanen ba daga wani guri suke zuwa ba, ko kuma ba iskoki ba ne, mutane ne. In aka kama ko mutum ɗaya to a yi tambaya, a yi bincike wani tsanani, ba san cewa eh to ina ne abin, in ba a samu ainihin damuwan ba ba za a iya samun mafita ba. Ni nawa shawaran kenan.
To mun saurari shawara daga bakin ɗan uwanmu Malam Malam Monday Marcus, cewa yake wannan rikici ya shafi kamar manoma ne da kuma makiyaya.
Monday Marcus.
To dangane da abin da ya shafi gwamnati, mu san da cewa babu wata abin da wani mahaluki ko wani ɗan ta'adda da zai fi ƙarfin gwamnati, sai dai kawai gwamnati ba ta ga daman daƙile wannan matsala ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Plateau da ta yi tashi tsaye domin magance wannan matsaloli, ta kira su dukkansu ɓangare biyu domin a ji daga gare su, sannan kuma idan a samu musabbabi daga inda matsalar nan take tashi domin a magance, saboda mu muna buƙatar zaman lafiya a wannan ƙasa.
Haka ne, don zahiri yanzu mutum ya kwana yana tunanin a'a bai san ko zai ga gobe ba sanadiyan wannan rigima. Kaga gaskiya rayuwa irin ta wannan tafarkin bai yi daidai ba. Ya kamata in ka kwanta, ka kwanta da tunanin cewa gobe za ka tashi ka nemi abin da za ka biya buƙata kamar yadda ka ga muna kan yi yanzu. Don haka ita gwamnati su suke da ƙarfin yin komai da komai, don haka ya kamata su tashi su ga cewa eh wannan matsalar an samu mafita domin mutane su samu walwala na rayuwa, a zauna lafiya a ƙasarmu kamar yadda muka sani a da.
To masha Allah, mun saurari bayani daga bakin ɗan uwa. Ya kamata gwamnati ta tashi ta yi tsayin daka wajen ganin an magance wannan matsaloli da yake faruwa a jihar Plateau, domin zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Yayi.